Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yawwa, bari in gabatar muku wani website wanda zai taimaka muku sosai, musamman masu amfani da wato fasahar AI. Wannan website ɗin website ne wanda yake ƙunshe da abubuwa na AI wanda za su taimaka muku wajen gudanar da al'amuran ku na yau da kullum. Misali kamar ɗalibai wajen rubuta presentation da dukkanin wasu abubuwa wanda suka danganci karatu, duk wannan website ɗin zai taimaka muku. Haka zalika masu amfani da YouTube wajen ko ba sa fahimtar wani yaren na YouTube ɗin, musamman kaga wani video tutorial wanda kake so ka yi amfani da shi amma kuma ba yaren ka ake ba, to za ka yi amfani da wannan website na AI ya taimaka maka wajen yi maka summarizing na wannan rubutun, wato bidiyon ya zama maka shi rubutu ta inda aka karanta shi domin ka fahimta. Haka zalika ga masu buƙatar wato haɗa irin podcast ɗin nan, shi ma duka wannan website zai taimaka muku. Da haka wannan website ɗin sunan shi NoteGPT. Da haka masu buƙata a tsaya kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe domin ganin yadda amfani da wannan fasaha na AI na NoteGPT domin morewa da kuma samun damar amfani da dukkanin wasu manya-manyan AI a cikinsa. Na gode. Chrome, sai ka rubuta wato notegpt.io. Yawwa, bayan ka rubuta zai wato buɗe kamar yadda kake gani. To daga nan akwai nan da aka rubuta login, sai ka danna wurin. Idan ka danna zai kawo maka continue with Google, idan da Google kake so ka yi register kenan. So da Gmail kenan, sai ka yi continue with Google kamar yadda kake gani. To kana shiga zai jero maka dukkanin wasu Gmail ɗinka, sai ka zaɓi wato Gmail ɗin da kake so ka yi amfani da shi wajen creating wannan account ɗin da kake so ka yi. So mu yanzu za mu danna to Gmail ɗinmu kamar yadda kuke gani. To bayan ka gama register, kai tsaye zai buɗe maka cikinsa. Bayan ka gama register, nan zai fito ma kamar yadda kake ga nan shine cikin shafin. Wato na farko akwai AI YouTube, sannan akwai transcript, sai summarizer, sai AI voice, sannan akwai AI images, sai kuma AI writer, sai kuma AI chat. Sannan in ka danna more zai baka dukkanin wasu sauran abubuwa ko mu ce sauran tools wanda za ka iya a cikin wannan website ɗin. Kamar misali Nano Banana Pro yana da wato feature na Nano Banana Pro, wanda yawanci idan kana bibiyar wannan site ɗin ka san yadda ake amfani da Nano Banana Pro, wanda shine za ka ƙirƙiri hoto ko ka gyara hoto da sauransu. Ga AI presentation, wato idan za ka rubuta presentation AI zai iya rubuta ma, kuma abin in ya rubuta ma za ka yi mamaki. Sannan akwai AI PDF translator, wato shi amfanin wannan shine idan zai ma translation na wato PDF a cikinsa kenan ta hanyar amfani da AI. Sannan akwai PDF to video, idan kana so PDF kamar da shi video, duka za ka yi amfani da wannan hanyar. Haka zalika abubuwa daban-daban ga su nan kamar yadda kuke gani. To yanzu misali mu fara da AI YouTube kamar yadda kuke gani. Idan muka danna kansa akwai YouTube summarizer, YouTube video summarizer. Shi amfanin wannan shine za ka iya summarizing na YouTube, wato ka ɗauko link ka sa ta maka summarizing ɗin wato abin da yake cikin wannan YouTube ɗin. Saboda haka misali idan muka danna kansa kamar yadda kuke gani, so zai bamu dama mu sa link na bidiyon da muke so a mana summarizing ɗinsa. Idan misali ba mu fahimtar yaren da ake yi a cikin bidiyon ko kuma ba ma iya karanta abin da yake cikin wato bidiyon, to za mu yi amfani da wannan hanyar domin a yi mana summarizing ɗinsa ta yadda za mu iya karanta abin da aka yi a cikin wannan bidiyo. Da haka bayan ka shigo yanzu, idan kana so kai summarizing na YouTube ɗin, sai mu tafi cikin YouTube ɗinmu domin mu kwafo wato link wanda muke so a mana summarizing ɗinsa. Za mu yi amfani da kowane irin link ne ma muddin muka samu. Yanzu misali kamar wannan, za mu danna kamar share, mu yi copy na link ɗin kenan. Daga nan sai mu dawo wato nan, sai mu shiga, sai mu yi pasting na wannan link ɗin da muka yi copy ɗinsa na YouTube. So bayan mun danna, gashi kamar da aka rubuta generate summarize, sai mu danna kamar haka. Daga nan zai fara counting, gashi kamar yadda ake gani. Sannan ga bidiyon da muka ɗauko. So nan wurin anan zai gama summarizing na wannan dukkanin abin da aka faɗa a cikin wannan bidiyon kamar yadda kuke ga. Yanzu idan muka duba, ga abin da bidiyon yake bayani a kai, gashi nan da sauransu. Ga yanayin bidiyon, dukkanin abin da yake faruwa a cikin bidiyon zai baka shi kamar yadda kake ga, gashi nan. Bayan ya gama summarizing ɗinsa, idan kana so wato za ka iya AI chat domin ka tambaye shi game da bidiyon. Nan bidiyon ne tun daga sakan na farko har zuwa na ƙarshe, dukkanin wasu abubuwa da suka faru a cikin bidiyon gashi nan. Haka idan baka so karanta ko kuma ka saurari bidiyon, kai tsaye za ka yi amfani da wannan hanyar domin ka karanta abin da yake a cikin bidiyon. So idan kuma kana so ka yi wato ka tambaye shi ne, za ka ga AI chat ɗin nan ne, sai ka masa tambaya game da bidiyon, to zai baka amsa daidai da yanda ya fahimta a cikin shi wannan bidiyon kenan. Kun ga wannan hanya ce mai sauƙi wanda za ta taimaka muku wajen fahimtar kowane irin bidiyo a kowane irin yare. So idan muka shiga ɓangaren more ɗin nan kamar yadda kuke gani, so akwai abubuwa daban-daban, wato copy script, transcript, za ka iya copy na wannan transcript ɗin da yake wato na bidiyon nan da aka ma generating ɗinsa. Sannan za ka iya wato download nasa, sannan kuma za ka iya generating wani summarizing ɗin. Haka zalika akwai generate podcast, wato wannan abin da ya fara cikin wannan wato bidiyon aka maka summarizing ɗinsa. Idan ka danna nan zai baka dama, wato ga link ɗin nan, sai ka danna generate podcast, sai ya ma generating na podcast domin ka je ka gabatar da wani voice over ka ko wani ɓangaren podcast da zai sauransu. Nan gashi zai ci gaba da counting a nan, idan ya gama zai ƙirƙira maka shi Har da voice over ɗin da komai da komai. Sannan za ka iya wato editing ɗinsa da dukkanin wasu abubuwa da ya danganci podcast, duka za ka iya cikinsa. Za ka jira ya gama wannan wato counting ɗin kamar yadda kake gani. Bayan ka jira, idan ya je 100, to zai gama ka generating na podcast kamar yadda kake gani. Kamar yadda kuke gani yanzu, ga YouTube ɗin nan, ga nan ya mana generating na podcast. Ga speaker 1 idan zai bayani akan wannan, ga speaker 2, haka dai da sauransu duka. Yanzu wannan ya mana generating na podcast. Za ka iya danna alamar editing da ke gefen nan wurin domin kai editing na rubutun idan ba shi kake so ba. Haka zalika idan ka duba daga can ƙarshe, zai je har ƙarshe. Idan kuma kana so, za ka iya continue na podcast ɗin, ya maka continue. So bari yanzu mu koma da baya mu shiga wani, tunda mun yi bayani akan shi wannan na wato bidiyon. Sannan akwai na audio shi ma. Idan kana so, za ka iya ɗaura audio akan wayarka, ka je ka ɗauko file domin a maka shi ma a maka wato summarizing ɗinsa. Gashi nan audio guda up to 20 audios za ka iya ɗorawa. Sannan minimum abin ko kar ya wuce wato 1 gig na sa kenan. Haka zalika akwai wato document shi ma. Idan ka duba, za ka iya ɗora PDF, tun daga kan PDF, PPT, Word da sauran dukkanin wasu abubuwa za ka iya summarizing ɗinsa. Ga example na summarizing ɗin da dai sauransu. Sannan akwai image summarizer, shi ma hoto zai iya karanta maka shi, ya zama maka shi wato ya maka summarizing na wannan hoton. Idan muka dawo nan kuma, wato ainihin menu ɗinsu, akwai na YouTube kamar yadda muka faɗa, akwai na podcast, akwai na PDF, akwai na Word, akwai na audio, akwai na generate da sauransu. Nan duka dai ga su nan. So sannan idan wato credit da suka bamu ya ƙare, za mu yi upgrade ɗinsa zuwa wato premium level, inda za mu yi amfani da dukkanin wasu features da suke cikinsa wato ba tare da muna samun ƙalubale ba. Haka zalika akwai article summarize. Idan kana da article, shi ma za ka yi amfani da shi wajen kai a maka summarizing na wannan article ɗin tun da aka fahimtar sa. Sannan akwai paper summarizer shi ma, wato idan kana da wani paper ko wani rubutu wanda yake cikin paper, za ka iya sa shi ma a maka summarizing ɗinsa. So idan muka danna more, kamar yadda kuke gani, akwai sauran abubuwa daban-daban a cikinsa wanda duka za ku yi amfani da su a cikin wato shi wannan na wato Note GPT ɗin nan. So yanzu bari mu koma wato home domin mu shiga wato ɓangaren wasu abubuwan da suke cikinsa domin su ma mu yi amfani da su kamar yadda kuke gani. Transcript, AI voice shine na voice da muka faɗa muku. Idan muka duba, gashi nan text to speech, za ka iya mayar da rubutu zuwa magana. Sannan AI podcast generator, shi ma na ɓangaren podcast kenan. AI voice cloning, wato za ka iya copy na murya. Kun gane copy na murya ko? Za a iya copy na murya kenan, cloning na murya kenan. AI voice designer, wato kai ya iya maka designing na murya wanda take da ainihin kyau sosai da sosai. So bari mu shiga wato text to speech. Idan muka ga text to speech, wannan wurin shine inda za mu yi rubutu a cikinsa. Bayan ka yi rubutu a nan, za ka karanta, wato za ka zaɓa, gashi English, za ka iya editing ɗinsa, sannan za ka iya wato generating ɗinsa. Yanzu misali mu yi rubutu, mu rubuta kamar abin da muke so, misali assalamu alaikum, za mu yi misali da wannan, mun rubuta wannan. So za ka yi amfani da wannan domin ka ji ya muryar ta yi maka ko ba ta maka ba. Idan ka kunna haka, to za ka ji.
Welcome to Note GPT.
Yawwa. Idan ka shigo, akwai muryoyi daban-daban za ka zaɓe su, ga su kamar yadda kake gani.
Explore our realistic, natural AI voices.
Sai ka zaɓi muryar da kake so ka yi amfani da ita, misali kamar wannan, sai mu zaɓa. So daga nan sai mu danna generate speech. Muna dannawa za ta gama mana generating, wato ta ƙirƙira mana.
Assalamu alaikum.
Kun ga gashi nan idan har kuna saurara.
Assalamu alaikum.
Gashi nan kamar idan kuna saurara.
Assalamu alaikum.
Yawwa. To bayan ka gama, idan kana so, za ka iya download ɗinsa ta hanyar danna nan. To wannan kenan ɓangaren text to speech. Haka zalika akwai abubuwa daban-daban dai. Ba duka lalle komai sai mun yi bayanin sa ba domin za ku iya fahimta, ko kuma idan kuka shigo za ku iya fahimtar sa. Waɗannan dai su ne manya-manya waɗanda suke daga ciki kuma masu muhimmanci sa muka ware muku su. Amma muddin ka yi rajista da wannan wato Note GPT ɗin, akwai link ɗinsa a ƙasan bidiyon nan, description da kuma comment na farko. Za ka iya shiga ka yi domin ka ga dukkanin wasu abubuwa da suke cikinsa wanda za ka yi amfani da su cikin sauƙi. Na gode.